Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers shiri ne kamar kullum wanda muke kiran masu ruwa da tsaki musamman a domin tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin turka-turkar siyasa ta hiyar da gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum, mu ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. A muna nan dai har yanzu cikin dambalwa wadda ta jibanci sha'anin wanka na siyasa, wato canjin sheka. Jiya shugaban riko na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Honorable Muktar Muhammad Lugga, ya yi wata hira a tashar gidan rediyo ta Pride FM da ke nan Gusau, inda ya yi kakkausan zargi zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan takarar kujerar ɗan majalisa ta jiha a yankin Mafara ta Arewa, wanda satin da ya gabata ya yanke shawarar aji takarar shi ɗungurungun kuma ya ban kwana da jam'iyyar PDP, ya yi mubaya'a ga tahiyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Bello Muhammad Matawalle. Honorable Umar Yahaya Talatan Mafara ya bayyana a fadar gwamnati, kuma gwamna ya karɓe shi, ya yi mubaya'a, kuma ya hannunta ma gwamna dukkanin takardun da suka tabbatar da cewa shi halattaccen ɗan jam'iyya ne, kuma shi ne tsayayye kuma sanannen ɗan takara na kujerar ɗan majalisar dokoki na Mafara ta Arewa. To sai dai Muktar Muhammad Lugga ya ce abinda Honorable Umar Yahaya yi damfara ce ma gwamna, domin a iya sani ne matsayin shugaban riko na jam'iyyar PDP, Honorable Umar Yahaya ba ɗan takara ba, shine tsayayyen ɗan takararsu na jam'iyyar PDP ba a Mafara ta Arewa. Ya dai je ya san hanyar da ya yi domin ya shagubi mai daraja gwamna da sunan cewa ɗan takara ne, domin ya ɗaga darajar shi kuma ya taimaka ne girma a siyasance. To wannan dai zargi ne, kuma yana ɗaya daga cikin abin da muke kallo yarhe na siyasa. Kuma ina ji shi Honorable bai kasa a goyawa ba, yana ganin cewa akwai buƙatar ya yi tattaki ya zo wannan ɗakin domin ya wanke kai ne da sabulu da ruwa, domin zargi irin wannan a ce kayi takara ga irin karɓuwar da ya samu ga jam'iyya, sannan jam'iyyar da ya baro ta hito ta jiwa mai ƙalubale irin wannan, to akwai buƙatar ya fito ya ma duniya bayani domin a gane tsakanin shi da jam'iyyar PDP wa ke faɗin magana wadda ba ita bace. Yana wannan ɗakin tare da 'yan tawagashi, kuma ya zo da ɗimbin takardu kala daban-daban, ga sunan masu tambarin jam'iyyar PDP. Ba mu san me yake tafe da shi ba, amma kila tattaunawa da za mu yi ta awa ɗaya shi zai ba da dama mu fahimci alƙiblar, sannan mu tura ma jama'a su yi hukunci tsakanin kalaman shi da na Muktar Lugga, shugaban riko na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan ɗaki.
Alhamdulillah.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Zaharuddin Zaru, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin tattaunawa kai tsaye. A makon da ya gabata ka bayyana a fadar gwamnatin jiha, kuma ka bayyana wa duniya ƙarar cewa ka yi ban kwana da jam'iyyarka ta PDP, ka kuma yi mubaya'a ga jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Bello Matawalle. A za mu so ka gaya wa al'umma ga ka ga su, wai me ya zafi kai watsi da ta jam'iyyar PDP?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko bayanin da zan yi shine, a tun inda na fito farni na siyasa, ban san wata siyasa wadda na sa gaba ba da wadda nake har ga mahaifana a gadon ta ne, duk da ba a gadon siyasa.
Ita PDP.
PDP.
Tun 19 ita haka kenan.
Tun da na tashi ban san wata jam'iyya ba, tun a gidan tun zamanin Malam Yahaya muke siyasa ta PDP har zuwa yanzu. Ban taɓa wata siyasa wadda na gamsu da ita kuma nake da sha'awar kanta irin jam'iyyar PDP.
Duk da ba ta ci.
Kwarai da gaske. Kuma ni ina siyasar PDP saboda soyayya da nake nuna mata da kuma ƙauna. Ba tunanin dan in zama wani abu wanda zan cewa har in zo in yi ƙarya da wata jam'iyya dan in samu wani abu. Da abin da suke ƙalubalanta ta da shi da gaskiya ne, da tun inda aka hito ni ba zan kasance a cikin jam'iyyar PDP ba. Domin tun inda aka hito na yi walwali da jam'iyya ta PDP. Na fito takarar kansila. Kafin kansila na fito takarar ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Duk gwargwado Kamin yanzu.
Kamin yanzu kenan.
Kuma na sanya da jam'iyyar PDP take gudanar da al'amuranta. Abu na farko, abun da yake da naƙasu akan tahiyar PDP shine rashin leadership. Ba ta da shugabanci.
A jihar Zamfara.
Ba ta da shugabanci a jihar Zamfara.
To me yasa kace haka?
To dalilin da yasa ni ce
Tunda akwai chairman, akwai sauran structure.
To dalilin da yasa na ce jam'iyyar PDP ba ta da shugabanci. Dukan shugabanninta da kake gani na jam'iyyar ta, wallahi sun shigo cikinta ne ba don su zauna da ita tsakani da Allah ba. Sun shigo ne don su yi kasuwanci da ita. Kuma mun sani shi wannan Muktar Lugga da yake zuwa yana wannan bayani, ban ma san shi ba a jam'iyyar PDP.
Eh, za mu zo, muna da tambaya ka cokan akan wannan, amma dai yanzu muna son ka faɗa mana me ya tayar maka da hankali ka bar jam'iyyar PDP a wagga gaba, tunda ka ce tun inda ka hito fara siyasa 1992 da ta haka. To me yasa dai ka ga ya kamata ka bar PDP?
To, ka san Ƙwarai.
Ka kawo matsalar rashin shugabanci. Shin babu shugabannin ne koko ba su zauna su tsara ta yadda ita ta hiyar koko ba a maganin su?
Ba wai suna cikin su shugabannin PDP, ba wai suna cikin ta ba ne don ta ci gaba. Sun shigo ne cikin ta don su ga me za su samu, kuma wani irin abu ne za su yi. Suna shigowa da wasu bukatoci nasu da nasu wata dama don su cimma wata dama, ba don a ci zaɓe ga PDP ba. Shi ne na ga ya dace mu tsaya bisa ga irin matsalolin da PDP ka fuskanta. Mu tsaya mu yi gyara.
Kamar waɗannan irin matsaloli yanzu a matsayin kan ɗan takara ka hanga cewa ta gaba ta bullewa?
To, tun inda aka hito gaskiya PDP tana da matsaloli da dama. Tun wurin primary election ɗinta. Ni na sani inda aka gudanar da primary election ɗinta a kowane constituency har zaɓen gwamna akwai illoli da dama, akwai lapses wa'anda ya kamata a ce an yi gyara a kansu. Amma saboda bata san tsari ba, bata san constitution ba, ta tsaya ta tafi da abu illegally. Saboda akwai wasu wa'anda ma ake kira 'yan takarkari. Ba su da takardu, ba su cika form ba, kuma an tsaya da su a matsayin ɗan takarkari. Ban san wata jam'iyya wadda kai wannan abu ba.
Yanzu haka Yanzu haka a cikin 'yan takarar nan
Ƙwarai da gaske akwai su. Akwai local government kusan biyu zuwa uku wadda zan gabatar ma wa'anda ake da wannan matsaloli. Kuma mun sani ƙwarai da gaske.
Ba su da takardu. To.
Amma sun zo ne mi sun yi amfani da dama da wa'annan 'yan takarkari domin su samu abin da suke so su samu gare su, don suna da wani abu suna ganin za su samu wani abu gare su, suka tsaye da su a matsayin ɗan takarkari. Yanzu Dauda Lawal Dare suka kawo a matsayin ɗan takara jihar Zamfara. Idan ba dan kwaɗayi ba, shi bai cancanta ba, kuma shi ba shi ya kamata su tsaya a matsayin jam'iyyar PDP don bai wahala da ita ba, kuma bai san meye matsalolin PDP ba. Shi ana shugabanci a lokacin da aka ce shi ne ɗan takara har zakkuwa yanzu ya kama ƙahu ne ya ja ya je nan Abuja. Abuja yake mulki ko Zamfara? Zamfara yake so ya mulki ko Abuja? To kaga shi ya nuna mana wannan shugaba ko da mun zaɓe shi za mu koma cikin ƙalubale. Ba za mu cimma abin da muke so. To ya kamata ku tsaya ku yi dibi ga wagga jam'iyya ta mu ta PDP wadda na faro. Don haka gaskiya tana da matsaloli da gyare-gyare wa'anda mu mun sani akwai lokacin da za mu kai mu hidda wasu matsaloli wa'anda za mu bayyana su a gaban jama'a, wa'anda lalle illa ce wadda ta tabbata a jam'iyyar PDP.
Shi mai tambaya.
Honorable, matsalolin nan da ka zayyana waɗanda ke tattare da tsohuwar jam'iyyarka ta PDP.
Na'am.
Kun ɗauki matakin fuskantar shugabanni, musamman shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar da ta baka takara?
Ƙwarai da gaske.
Domin ku samu a walwale su, kun yi yunƙurin zama da shi?
Mun yi yunƙurin zama da shi. Abin da shi ɗan takarar gwamna ke faɗa mana. Lalle mun zauna da shi ba ɗaya ba ba biyu ba, kafin ma mu zauna da shi mun zauna da kwamiti da dama akan matsaloli. Abin da suke yi idan ka zo kai ɗan jam'iyya ne to ba za a saurare ka ba, kuma ba za a tsaya cewa aka yi a'a a ɓoye illa kada a faɗi illa. To ban san yadda za a yi shugabanci ya tafi a ce akwai illoli ba a son a tsaya a yi gyara akan su, sai dai a ce a ɓoye illa a bar complain. Shin haka shugabanci na iya tsaya akan haka? To shine dalilan da yasa
To amma kun zauna da shi kuma ya ta kaya da kun kashe hida mai matsaloli?
A lokacin da muka zauna Mun zauna a gidan shi, kuma ina da shaida cewa lalle ga zaman da muka yi da shi da kuma bayanai ne da nawa wa'anda muka yi akan wa'annan matsaloli.
A ina kuka zauna da shi? Nan To.
Ni na tashi na yi jawabi a cikin gidansa dangane da matsalolin da suke. Ni ce shi mai girma ɗan takarar gwamna Dauda Lawal Dare, ni ce to a matsayin jagorancin da kake so ka jagoranta na jihar Zamfara, to akwai illoli da matsaloli. Ya kamata ka tsaya ka gano inda matsalolin nan suke a gyara. Kuma akwai abubuwa da dama wa'anda idan har ba a gyara su mun san gaba matsala ce gare mu. Ya ce a'a, idan aka ce za a yi gyare-gyare akan wasu matsaloli to gaskiya za a rushe ta PDP. Na ce a'a.
Haka ya ce ma.
Ƙwarai da gaske. Na ce to ya za a yi a yi jagoranci tare da wasu matsaloli? Bari in faɗa ma, a nan Talatan Mafara mu mun sani a lokacin da na fito nake propaganda cewa ni ne ɗan takara. Akwai shaidodi da hujja wadda aka tabbatar da ni cewa ni ɗan takara ne. Akwai wata local government inda aka yi zaɓe, aka yi primary election. Bayan primary election mutum biyu suka fito aka masu primary election. Wannan ya samu ƙuri'a 7, ɗaya ya samu 3, ɗaya ya samu 2. Da ƙarshe wanda ya samu 7 shi ya wine, sai daga baya don rashin shagoranci wannan da ya samu 5 mai 3 ya ce ya game mai aka ce shi ya ce zaɓe. Yanzu yana complain ya za a yi haka.
Ya game mai?
Eh. Ɗan Sado aka yi wannan.
Ya yi alliance kenan.
Constituency na ɗan Zazo akwai wannan matsala. Muna bayyana da ita. Bayan haka akwai ɗan Sado, akwai Bungudu. Duk mun san wannan illoli. Kaga to matsaloli ne waɗanda suke tare da tahiya daga jam'iyyar PDP. Na ga ya dace bisa ga
So baka ƙara samu na ba, so da ya ce ba a gyaran to sai kuka tashi ya.
Da muka tashi muka ce to mu gaskiya ba wai muna buƙatar wani abu ba. Mun san da cewa akwai wanda an yi primary election sun yarda da sun waɗi kuma suna tare da jam'iyya.
Amma akwai inda matsalolin nan ya kamata a gyara. Ce zai sa kwamiti waɗanda za su zo kowane zon su zauna su yi zama akan gyara nan. Muka yi tuntuɓa, muka yi magana, muka yi bincike, babu wani abu, babu abin da aka yi. Suka juya mana baya domin ganin suke yi tunda mu ba mu da abin da za mu ɗauka mu ba fati, mu ba 'ya'yan jam'iyya ba ne. Muka ga mu dai bisa ga ƙalubalen da muka samu, na ga ya dace a matsayina na ɗan takarar ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa in yi ƙoƙarin aje wannan takarar domin in zo in bi jagorancin mai girma.
To kamin in je Rider to maganar ka da baka samu maybe concentration na Dauda game da matsalar ba.
Na'am.
Cikin shugabannin jam'iyya daga shugabanta zuwa last mukami kila a matakin jiha, wa kai yunkurin zama da shi domin ku ga cewa kun gabatar da wannan matsalar?
To, alhamdulillahi mun sa zama da shi mai girma ciyama tun lokaci yana riƙe da ciyama shi Alamante. Domin irin wa'anga matsalolin. Muka zauna da shi ya samu mu lokaci da ƙarshe ya ce ya yi Sokoto. Muka zo sai da muka zauna akan wannan matsalolin wai yana kan hanya zuwa Sokoto. Bayan mu mun bar wuraren mu da dama domin mu tsaya mu ƙwarai da gaske ya ƙi jagoranta yana mitin ɗin.
Kun zo za a yi mitin. Ya ce ya Sokoto.
Da ƙarshe muka kira shi yana waya ta yana tiringin, waya ta yana tiringin, ya ƙi ɗaga mana waya.
Kuna yin takara.
Daga baya muka ja tawaga tare da dukkan ɗan takarkarinmu
State Assembly.
na State Assembly na Zamfara baki ɗaya. Da wa'anda suke da matsala da wa'anda ba su da matsala, muka jagoranci wannan tawaga muka je wurin sakataren party Shattima. Shi lokacin ya ba mu zama ya ce to wa'anda suke da ƙorafi su zauna na, wa'anda ba su da ƙorafi su zauna na, aka zauna ya ce mai matsalolinku.
Lokacin.
Da ƙarshe dai aka zauna aka yi magana idan an ci zaɓe, idan an yi to ta yaya za a ci zaɓe ga matsaloli an ƙi a yi magana su, wai aka kira ku ku yi haƙuri an ci zaɓe akwai makamai. To ta yaya ake cin zaɓe ba tare da gyaran wasu matsaloli ba? Don haka jam'iyyar PDP tana tare da illoli da matsaloli ga jagorancinta.
Akwai wahala.
Ta haka ba za ta je ko ina ba sanadiyar haka.
To, yanzu kamin ka ayyana canjin shekarka zuwa jam'iyyar APC, shin ka tuntuɓi waɗanda aka siyasa don su ko waɗanda ka yi don ka, sannan da amincewa su magoya bayan ka can a gida mazaɓar da amincewa su ka canza shiga ka yi watsi da takarar da haka tun dai akwai masu siyasa don kai.
Ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi kamar yadda kamar wannan tambayar a duk inda aka hito da inda nake duk abin da zani kafin in yi shi ina da kwamiti da dama, ina da ƙungiyoyi da dama wa'anda ko da ba zan buƙaci taro wanda yake shine ba, a kowace ƙungiya zan ce a bakani ciyaman sakatare. Akwai ina da campaign coordinator, ina da PRO, ina da mutane da dama, ƙungiyoyi daban-daban.
Kana da dai structure ka ta siyasa.
Ina da structure ta ko ina ƙauye da birni wanda nake aza zama domin faɗa masu ƙorafuka. Akwai zaman da suka yi sun zauna ɗaya biyu ba tare da ni ba ta yunƙurin cewa suna da buƙatar cewa in bar jam'iyya, suka ganin ba zan iya ba domin sun taɓa tuntuɓa ta da wannan magana, na ce a'a su dakata. A'a suka je suka ci gaba da gudanar da wannan zaman domin su ga sun ciwo kaina akan cewa na gano abin da ake nufi. Ta nan dai bisa ga iyawa Allah muka samu zama na ƙarshe na yiwuwar cewa na ga ya dace domin in canza saukata zuwa APC domin wannan tafiya bisa ga illolin da take tare da su. Shi yasa na yi yarda tare da jama'a ta tare da su kuma tare da wa'anda na isko cikin jam'iyya sun goya baya sun yi farin ciki 100%.
So da yadda su 100% ka canza shi.
Yanzu hakan a cikin jam'iyyar PDP akwai wa'anda ba su biyo ni ba da ƙarshe ganin hakan ga akwai ciyamoma na wata, akwai wasu wa'anda ma adda wani appointment muna nan muna kan zama domin in fahimtar da su su dawo su bi tafiya mai adalci domin su samu ci gaban su.
To, mu je.
Honorable, ka saurari shugaban riƙo na jam'iyyar PDP Honorable Muktar Muhammad Lugga, kuma ka ji kausasan kalaman da ya yi amfani da su cewa ka damfari mai daraja gwamna domin ƙarya ne, ba kai ne ɗan takarar ɗan majalisar jiha a yankin Mafara ta Arewa ba. Me za ka ce akan wannan zargi?
To, kamar ita kasan siyasa idan babu shaidi da ƙarya da cikinta wani gane ka ba zai samu ɗaukaka ba. To alhamdulillahi ni ina da shaida kuma zan bayyana muku da shaidar cewa ni ban ma san wani ɗan takara ba a Mafara ta Arewa a ɗan takarar ɗan majalisa 'yan ba ni ba.
A ƙarƙashin PDP kai ɗaya ka tsaya takara ke.
A ƙarƙashin PDP ni ɗaya ne. Sannan akwai dokoki da tsari wanda fati ka bayyana wa da mutum cewa shine ɗan takara a mazaɓa ta. Don haka zan gabatar muku da wa'annan dokoki idan har kuna son ku tabbatar da hakan ne.
Okay.
Jama'a ta sun tabbatar, jama'a ta zata Mafara sun tabbatar, sun ga abubuwan da lalle tabbacin cewa lalle ni ne ɗan takara a mata.
Shin a lokacin da kai firamare ka tsaya takara da wani ne a mazaɓar ko kai ɗaya ke?
Eh, to daga baya ni ban san wani wanda ya fito da.
A'a, sadda kai firamare kai ɗaya kake unopposed aka yi affirmation naka ko ka yi takara da wani?
On of course nake, on of course. Kuma akwai witness ɗin da zan nuna muku cewa on of course nake.
To wayanne evidence kake da su?
To, a da kuka sani Zamfara State muna da local government 14.
Kowane constituency akwai inda muke da ɗan takara mutum ɗai, akwai inda muke da biyu, akwai inda uku, akwai inda har shidda.
Kamar dai kai Mafara biyu gare ku.
To amma Mafara muna da ɗan takara biyu. Amma constituency nawa akwai wanda constituency tashi a wa haka Mafara ta Arewa za ka ga mutum biyar ko shida sun zo wanda za a primary election, amma da ƙarshe za su yarda da sasanci su je su ce sun bama mutum wala ko kuma su biyar ɗin a masu primary election. A nan Bungudu mutum shida suka yi primary election. A nan garin Gusau ta ɗaya mutum bakwai na fito wanda aka wa primary election. To constituency tawa ina da Mafara ta Arewa ina da shaida da evidence na cewa ni ban ma san wani ɗan takara ba in ba ni ba, wanda party ya tabbatar man da cewa unopposed nake, babu wani candidate as Umar Yahaya Talata Mafara North.
Mafara ta Arewa.
Don haka Ƙwarai da gaske, tare da shaidodi na nake.
Kana da evidence? To, na biyu, a sunan wa aka yi hukumar zaɓe?
Sunan wa?
Eh.
Eh, to a lokacin da suka zo suka kira ni, wani sunanka ya zo a matsayin ɗan takara, muna so mu ba wani takara. Sai ni ce akan wani dalili? Suka ce saboda wannan mutumin ya ce. Ni ce "Ah, mutumin da baya da fan, bai yi clearance ba, bai da wani witness na cewa shi ɗan takara ne, za a zo a ce ban mai takara?" Eh, Kabiru Class ya ce zai yi amfani da wannan dama domin ya nuna man cewa shi jihar Zamfara walakantacce ba ne. Na ce ba za ka yi magana cewa kai ba walakantacce ba ne a jihar Zamfara. Dalili kuwa ni siyasa nake, a matsayin kana kiran ɗan siyasa kake. Wallahi ina faɗa ma ni ba zan yi alfaharin cewa ba yau a garkar Honorable Kabiru Classic idan za a zo a aje bokitin zaɓe a ce Honorable Umar Yahaya Mafara, Honorable Kabiru Classic Mafara, ni na san bi idinillahi ta'ala cikin mintuna zan iya kada shi a wannan rumfar tashi Duk da yana saman kujera, saboda bai san meye siyasa ba, kuma bai san yadda ke gudanar da mulkinsa ba, yana gudun al'umma ne kamar yana jin warin su, kuma shugaba bai kamata ya kasance haka ba.
Yana saman kujerar. To, muna da tambaya ai wadda ta jibanci wannan, amma dai kamin yanzu kai kana ganin to lokacin da suka nemi a yi substituting sunan ka, ka yadda?
Ban yadda ba, babu sa hannuna kuma ba da amincewa ta ba.
To wane ne sun kaso su kawo ma?
A sun kawo wani wanda ake kira Something Usman, suka ce za su rubuta shi da bayro. Na ce a'a, ba zan yarda da haka ba. Suka ce ko na yarda ko ban yarda ba, suka kira kwamiti na INEC domin su bayyanar da suna ne da bayro da tare da jami'an tsaro, da rashin yarda ta su bayyanar da suna ne su kai a matsayin shine a ɗan takara. Suka yi shige da fice domin su ɗauki sunan su bayyana ma da INEC cewa shi a ɗan takara. Kuma ni ina da evidence ɗin cewa ni ban san wani ɗan takara wanda nake da shi wanda za mu zo mu yi primary election da shi ba.
To amma su wane ne sun kaso yi ma ga karfa karfa bayan Kabiru? A matakin jam'iyya, shugabannin jam'iyya ne ko a Mahora an kai ma wannan?
To alhamdulillahi, ka sani da cewa abinda nake bayyana ma kuma nake shaida ma cewa Kabiru Classic ba ɗan siyasa ba. Ya jagoranci jama'a ta na party na Talata Mafara Local Government na cewa su aiwatar da wannan. Idan har ba su aiwatar da wannan ba, zai yi ƙoƙari da ƙoƙari na ya saukar da su akan kujerunsu. Suka bayyana man da haka a lokacin ma da za a primary election din. Suka zo, na ce ni ban yarda da a yi primary election ba. Suka zo suka cire delegate, suka kawo nasu 'ya'ya, suka ce a matsayin su ne delegate suna son a yi zaɓe. Na ce ni ban yarda da a yi zaɓe ba. Suka zo suka rubuta son ra'ayinsu, suka ɗauka jami'an tsaro suka bayar cewa su wani suke so a matsayin na takara. Shi yanzu wannan da nake kalubalanta, akwai abubuwan da zan bayyana muku da shi na cewa lalle ba a biyo right channel na cewa shi ɗan takara ba ne, halattaccen ɗan takara ba ne, jam'iyya ma bata san shi ba. Idan za a bi wa'annan abubuwan da na kawo.
Bari za mu karɓa kuma za mu yi admitin nasu. Kai ke da tambaya ko? Eh?
Eh.
Bismillah.
Bisa wace irin yarjejeniya ka aminta da canjin sheka zuwa APC? Ko kuma in ce akwai wani sharaɗi da ka yi da jam'iyyar APC ko mai girma gwamna kamin ka aminta da wannan canjin sheka?
Babu shi.
To me yasa
Na bi shi ne unconditionally. Bisa ga gani ci gaban da suke gabatarwa ga tafiyar jam'iyyar su, kuma abinda Allah subhanahu wataala ya ce sulhu alheri ne. Bisa ga sulhun da na ga an samu, suna so su haɗa kansu ne domin a samu ci gaba ga jagorancin jam'iyyar jihar Zamfara a APC. Shi ne ga ya dace ni ma in goya ma wannan sulhun baya domin mu ga mun ci gaba akan wannan sulhu da ake nema na jihar Zamfara.
So ba wata yarjejeniya, ka yarda da dattakon su shi gwamna da waɗanda ka siyasa da su, ka bi su?
Na yadda da jagorancin su ɗari bisa ɗari ba tare da wata yarjejeniya ba.
Ka bi su ba wata yarjejeniya.
Ba na zo ne ba domin wani ikirari ko wani abu tare da wani abu. A'a, na yi sacrifice ɗin kaina kuma na aminta bisa ga sha'awa da kuma ra'ayi tare da jama'a ta 100% na goya mata hiyar APC baya.
To yanzu mu ɗauki mu dawo ga magana shi Honorable Kabiru Classic. A yankin ka da kake takara, wato ƙaramar hukumar mulki ta Mahora, kana da ɗan majalisa na wakilai mai wakiltar mazaɓun Anka da Mahora.
Kwarai.
Kuma yanzu ɗan takara ne.
Kwarai da gaske.
A kuma Bisa wasu bayanai ana ganin cewa ɗan siyasa ne wanda ya iya abin da yake yi shi ma kuma yana da goyon baya na mabiya.
Ƙwarai da
Me yasa ka ƙi bin riga Kabiru Classic sai ka ji tsoro ka gudu ka faɗa jam'iyyar APC?
To, haba ma.
Shin kana ganin ba ka iya laƙe maka Kabiru Classic ka ci zaɓe a Mahora?
To, haba Malam Anas, wannan tambaya ai ko kafin in ba kai na ansa, kai ma za ka iya tsaya ka nazari ka ba kanka ansa.
Eh, ba Mahora nake ba.
Misali, ai muna da ɗan tsohon ɗan takarar gwamna Abdulaziz Yari Tsohon gwamna.
Tsohon gwamna dai. Eh, ɗan takarar sanata
Ɗan takarar sanata presently a cikin garin Talatan Mafara. Bai kamata a ce yau na bi Kabiru Classic amma irin yadda Abdulaziz Yari Abubakar yake gari Talatan Mafara kuma tare da jama'a da irin ci gaban da ya kawo na garin Talatan Mafara, in juya masa baya in bi Classic. To na yarda da ɗari bisa ɗari.
Wai na dubi Classic yanzu shi ka ci saman kujera yake.
To ba ɗan siyasa ba ne, saboda zai shigo garin Talatan Mafara jama'a ta ba su sani ba, zai zo ya yi abu, ya zo in ma aka zo aka sallama mai a gida zai ce bayana in yana ga Mafara ba ka ma sani yana nan. Yau ina shigowa gidana a san na shigo gidana, amma Kabiru Classic ba zai shigo gida ka san yana gidansa ba, domin shi ya nuna cewa shi ba ɗan siyasa, bai taɓa sati ɗaya a garin Talatan Mafara ba. Bai taɓa ba.
Tun da aka zaɓe shi.
Tun da aka zaɓe shi bai taɓa ba. To don hakan ga shi ba jagora ne wanda ya kamata in biya ba.
To amma Ina zargin da ake cewa yana baza alheri ne?
To wannan yana yanzu is invalid. Misa ga ya tsaya ya taimaki jam'iyya ta da 'ya'yan jam'iyya ta baya yi. Abubuwan da ka je yana yi don wasu jam'iyya yake ɗaukowa ya yi wa. Kuma ni ban san wasu abubuwa wanda ake Kwarai da gaske.
To anti-party kaka zargi ne da su? Ban magana. Mu je, ina ganin
Na yi ta. Ita ce ni ta 6 ɗin.
Ko? To Ina da guda nima ina ji again.
Eh, sai kai ta 7. Ta 7.
A yanzu wani shiri kai na so matallar jam'iyyar APC ga dangadan sabon jam'iyyar?
To, alhamdulillahi, duk shirye-shirye muna kan yansu kuma muna nan muna tsare-tsaren su da ni da jama'ata da magoya bayana domin mu ga wannan tafiya Allah ya tabbatar mu da nasarar da muke nema a ƙarƙashin ta. Don hakan ga abubuwa mu ba za mu ce komai ba bisa sai dai mu yi fatan alkhairi da ni da jama'ata da magoya bayana ga wannan al'amari. In Allah ya da kuma in Allah ya kai mu da izinin Allah ta'ala, wannan tafiya ta mu ta APC ba za mu yi kunya ba, za mu yi nasara 100%.
So kai kana ji a jikinka Mahora za ku kada PDP warwas kenan?
Ba ma Mafara ba, ni duk Mafara.
A wayanda ka fito Mafara. Eh.
Ina tunanin ina ma da yaƙinin cewa Mafara ban san wata rumfa wadda PDP ke iya cinta ba.
Wanga kirarin Babu runwa ɗaya.
Kwarai da gaske. Wannan ba zan baka bashin rantsuwa ba ko kuma ka rubuta ka
Shine mu rubuta mu ajiye, runwa ɗaya PDP ba ta ci.
Rumfa ɗaya wadda ake kira ta mai girma shi ɗan takarar ɗan majalisa mai wakiltar Mafara da Anka. Rumfarsa ma ba zai iya ci ba. Saboda daga cikin magoya bayansa yana nan yana fushi da su, yana watsar da su domin bai san siyasa ba, bai san menene ba. Yana daga cikin wanda ya sa na yi fice a jam'iyyar PDP domin rashin sanin tsarin siyasa ta da rashin sanin ci gaban siyasa Kuma shi ke jagorantar ta.
Kuma shi ka jagorantar ta.
A duk lokacin da nake siyasa a matsayina, sallah ta kama tare da 'ya'yan jam'iyyata da magoya bayana, na yi alhairai da dama.
Kai kashin kanka.
Kai kashin kaina, kuma ina da shaidar cewa wannan alhairai da ni zuwa ga fati na ya zamo ƙarin suna kuma da ɗaukaka ga dukkan magoya bayana ga wannan tafiya. A matsayin ɗan majalisa ban san ƙwarar abu ya ɗauka ya bayar ba. Tun da nake siyasa ban taɓa sanin muhimmancin shi Honorable Kabiru Classic bisa ga ranar da ya kamata ya goya mu baya domin mu haɗa mu ga mun ci gaba da wannan tafiya. Mafara ita siyasa ana ɗauko ta daga ward har zuwa mazaɓa.
So daga polling unit.
Daga polling unit har zuwa mazaɓa haka aka ɗauko ta. To ya watsar da duk wani wanda yake ganin wata tsiya ce a siyasa, ya ɗauko wanda ba wasu ba, wanda ba 'yan siyasa ba. Su ne yake jagoranta, yana nuna musu siyasar su a gaba. Tun da nake siyasa ban san wani alkhairi wanda ya taɓa haɗa da shi. Ni na bi shi bashi a gidan siyasa. Na yi masa hidima, na yi masa abu, da ƙarshe wulakancin da yake mana ma mu kira shi a waya ba zai ɗaga ba. A tara masa al'umma a kan ƙarƙashin jagorancin PDP don ta ci gaba sai ya ɗaga, ya ki ɗaga waya. To kaga shi ya tabbatar cewa ba ɗan siyasa ba ne. Yakan zuwa garin Talata Mafara zai wuce Sokoto, bai iya ma shigowa garin Mafara sai dai ya bi bypass. Ya kira mutum ɗaya, biyu zuwa uku wanda yake saya da su ya ce masa ya shigo zai wuce kaza. Ko ya aro wata mota ya shigo cikin dare ya shiga gida ne ya kwana uku baka san yana ciki ba. To kaga ba za a yi siyasa haka ba. Kamata ya fito ya buɗe siyasa ta ya nuna shi ɗan siyasa ne. Har cewa yana tsoron ya raba abu ne, ya ba ƙattan banza abu ne, tunanin cewa ba zai ji zaɓe ba.
To amma Honorable, kame ya jiwa ma tambayar shi ta ƙarshe. Amma ko recently mun gane ana ta rabun motoci da babura, ana cewa ya raba.
Kwarai da gaske.
Ko recently na ga sun koma wani taro an ce ya raba motoci da babura.
Sosai. To wannan abun da ya yi shine nake faɗa ma da cewa ana ƙalubalanta sai da anti party. Duka daga ciki abubuwan da ya raba ban san wani halattaccen ɗan party ɗan jam'iyyar PDP wanda ya ɗauko yawa hidima ba.
To ƴan wata jam'iyya
Ɗan wata jam'iyya ce yake ɗaukowa. Ni shaida ne daga cikin mutanen da ya ba Alkhairansu. Taron da muka gabatar na ɗan takarar sanata mai girma Abdulaziz Yari Abubakar, mun ga mutanen mu waɗanda suka goya mata mu suka ce wallahi ba su tare da shi 100%, kuma ba 'yan jam'iyya ta ba ne, ya ba 'yan jam'iyyar sa cikin wahala. Yana daga cikin dalilan da yasa na kama cewa PDP ba ta da leadership. Sannan duk wanda ka ji ana ce ma ga ni kashe ni, in dai ɗan jam'iyyar PDP ne, to wallahi tallahi ba a sa shi gaba kuma ba a yi da shi.
A Mafara.
A ko ina ma.
Eh, wani mu ɗauki dai Mafara Constituency ka.
Mafara. To haka suke suna abubuwan su, ba za su saka gaba ba don ka ci gaba. Duk wanda aka sani zai kawo ci gaba za su mai da shi baya ba, mai kwaɗayi wanda zai zo ya masa karya da babbar riga cewa shi wani ne. To daga yanzu su shugabannin su, ni na ɗauki cewa kawai kasuwanci ne suke, ba ci gaba ne suke so ga jam'iyyar su ba.
Mu je tambaya.
Honorable, daga ƙarshe, wace makoma kake kallon ma tsohuwar jam'iyyar ka da ka baro ta PDP?
To, tsohon jam'iyya ta.
Lokacin kasuwa da hira ta jiya ya ce soyayyar da aka yi musu ta ma wace hankali. Wani ba kawai in ka tambayi me yasa aka daura bai kusa ne. Ana son PDP.
Amar yadda Amar yadda na yi bayanai can inda aka wuce na cewa ita jam'iyyar PDP, duk wanda kaga suna wani propaganda ya kawo ma magana ce ta son ra'ayin zuciya.
A kalaman shi.
Ni ina da yaƙini cewa al'ummar da muke da su da mutanen da muke da su da waɗanda muka kyautata da irin abubuwan da muka gudanar ma jam'iyyar mu na wasu abubuwa muka haɗa kanmu, an zo ana ta dragging akan harkar siyasa. Mai girma gwamna Bello Matawalle ya yarda da su ya bar jam'iyyar PDP bisa ga matsalolin da ya fuskanta take tare da su, ya ga ba zai iya zauna cikin su ba, ya je ya sauka ya dawo nan. A lokacin ba mu bi shi ba domin Allah bai fahimtar da mu ba, sai daga baya mun ka fahimci da illolin da ake bayyanawa. To ta hakan ga a kullum ina jini nama wannan duk wanda ka gani cikin jam'iyyar PDP a guje da kai hin ƙafa ne zai bari ta bi izinin Allah ta'ala.
To, Honorable, muna godiya. Za ka ba mu wayan ga kwafi na wayan ga takardun domin kafa hujja, kuma duk wani tsokaci wanda ka yi raising bisa ga takardun za mu ɗawa masu ga program ɗinka domin jama'a su gani, su farraƙe kuma su bambance. Muna godiya a madadin 'yan tawagar da suka yi maka rakiya da kuma abokin gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka haka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku. Ni Anas Sani Anka da ke ce muku masu.